صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillahi, muna gode wa Allah Maɗaukin Sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan sashi a rana na biyu, sashi kashi na biyu, wanda za mu tattauna. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu zai mana bayani akan hanyoyin Musulunci na magance cututtuka, damuwa da baƙin ciki wanda ke damun al'umma. Na tabbatar babu wani mutum a cikinmu face ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa sukan zo mishi lokaci zuwa lokaci. Kullum a cikin damuwa muke, ko yanzu ma kafin zuwa a cikin damuwa kuke, domin ya kamata a ce ina nan ɗin tun kafin malam ya zo ya zauna, amma da yake babu program ɗin a hannuna, kuma na gaji jikin, kuma akwai yauni, ya riga ya laushi yanzu. Na baje ne zan kwanta sai bayan magariba sannan tashi, sai aka ce min ai shehin malami ya zo yana jira. To, a yi haƙuri da wannan, shi ma ita ma damuwa ce. To, ba shakka na tabbatar malam zai baya wannan faifa haƙƙinta. Sheikh Dr. Ibrahim Disina, mashahuri, wanda yake bai buƙatan sai na zauna ina ɓata lokaci wajen cewa waye shi. Kuma tunda mun ɗau lokaci, ba zan ɗau lokaci wajen bayani ba, zan ba shi dama ya yi bayanan da ya kamata ya yi, ko kuma ku sajjala wannan bayanai, sai mu ga ya za mu yi mu rage damuwa ɗin, mu rage wannan baƙin ciki da ke yawan damunmu, me ke jawo shi, sa'an nan kuma ya za mu yi mu rage shi. Ba mutum bai cewa zan cire damuwa, zan nemi maganin damuwa, ba baka isa ba, don Allah ya yi ka ne a cikin damuwan. Haka Allah ya halicce mu. Saboda haka, amma za mu nemi magungunan da za mu rage wannan damuwa ɗin bi iznillahi ta'ala. Sheikh, kama akhbartuhum, la uridu an udayyiq alwaqt, fa innaka farisun wa hadha farsuka, irkabhu summa tajri kama tasha. Barakallahu fika.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana ta 29 ga watan Muharram, 30 ga watan Muharram, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447. A wannan taro na shekara-shekara na ƙungiyar Women in Da'awa a nan birnin Damaturu, a nan jihar Yobe. Na ji daɗi kuma kun matuƙar mutunta ni da kuka zaɓa min babana a matsayin shi ne wanda zai jagoranci wannan fefa da zan gabatar. Abin da ya sa na ce muku na ji daɗi, saboda duk lokacin da kake magana akan fannin da dama wanda aka sanya ya jagorance ka, ko kuma Gurin akwai wanda yake magabacinka, na tabbata in ka samu tuntuɓen harshe zai gyara maka. Sheikh Malam Muhammad Suleiman, bari faɗa muku, tun lokacin muna 'yan sakandare, lokacin ma muna aji huɗu ne ko biyar a garinmu na Bauchi, su kuma sun kammala Jami'ar Musulunci ta Madina, har su ne ma jagorori na ƙungiyar Muntada a wancan lokaci. Sukan zo shekara-shekara su yi mana bita, sun mana tsawon shekaru gabanin ma in tafi Jami'ar Musulunci. Tsakanin wannan bita da suka mana da tafiya na Jami'ar Musulunci ta Madina ya kai shekara 6, wanda zai gwada muku cewa nisan da kuma da nisan da ke tsakani ba ɗan kaɗan ba ne ba. A gefe na ga manyan abokai kuma malamai, musamman shehi malami Malam Alkali Murtala Nasir, wanda yake alkali ne, kazi ne a jihar Kaduna, kuma malamin hadisi, malamin fikihu. Na muku barka da zuwa baki ɗaya. An ce zan yi magana akan hanyoyin Musulunci don magance damuwa da baƙin ciki a cikin al'umma. A 'yan kalmomin da Malam Sheikh Muhammad Dr. Muhammad Suleiman ya faɗa, ni a gani na ya riga ya kammala laccar, domin shi ɗan adam haka Allah ya halicce shi, ya halicce shi ba zai taɓa rabuwa da baƙin ciki ba. Shi ya sa ma 'yan aljanna da suka shiga aljanna, babbar addu'a su ta farko shine sun gode wa Allah da Allah ya kawo su gurin da ba baƙin ciki. Addu'ar su ta godiya ce, ba ta roƙon Allah ba, kamar yadda Allah ya ba da labari cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazana inna rabbana laghafurur rahim, laghafurur rahim, laghafurur shakur, alladhi ahallana daral maqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Addu'a su ta farko za su ce mun gode wa Ubangijinmu wanda ya tafiyar da baƙin ciki daga jikinmu. Wannan shine karan farko inda muka samu kanmu ba wata damuwa, ba wani baƙin ciki. Lallai Ubangijinmu ya gafarta mana kurakuranmu ne ya mana wannan baiwa. Ubangijinmu lalle shine abin yi wa godiya, wanda ya tafiyar da, wanda ya samar da mu, ya dawwamar da mu a wannan gida na dawwama, wanda a cikinsa babu wahala, babu gajiya, babu baƙin ciki. Malam a 'yan ƙaramar muƙaddimarsa ya faɗa cewa ɗan adam baya taɓa rabuwa da baƙin ciki, kuma bayan da za a yi ka tafi ka rabu da baƙin ciki. Shi yasa hatta annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yakan samu damuwa, ya ji baƙin ciki. Allah da kansa ya ba da labarin cewa yana jin baƙin ciki, amma kawai dalilin da ya sa ke jin damuwa ko baƙin ciki, ko da dalilin da ya sa ni ko ke ke samun damuwa ko baƙin ciki shine ya bambanta. Walaƙad na'lamu annahu yadhiqu sadruka. Allah ce mun sani cewa lallai kakan samu kunci da damuwa kai da kanka a cikin zuciyarka saboda irin abun da kake gani ake yi na ba daidai ba da kuma irin cutarwar da ake maka. Allah ma a cikin Alkur'ani Ya faɗa cewa fa ba za a taɓa ƙyale kowa ya zauna cikin jin daɗi ba, mumini ne ko ba mumini ba. Ai wanda Allah ya fi so su ne muminai, amma Allah ya ce to a dalilin imanin naku za a ci gaba da jarraba ku. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce hakan nan haka kawai za a ƙyale ku, kun ce kun yi imani, ba za a ringa jarraba ku ba, ku ringa ganin abin da yake ba daidai ba, ku ringa jin abin da yake babu daɗi a cikinsa. Hakan nan ba ku kaɗai ba na wannan zamanin, ana magana da na zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ya ce ƙur'ani yana magana da kowane zamani ne. Hakan nan kuma da ake gabatar da wannan lacca a gaban ku yanzu, da ku ake yi, da ku aka ce a yi muku magana akan hanyoyin magancewa. To kuna so ku ce shikenan ku za ku zauna kun yi imani kun shiga harkar da'awa, ba za ku ringa samun jarrabawa ba? Allah yana yin haka ne don ya san wane ne imani da gaskiya, wane ne kuma wanda imaninsa ba na gaskiya ba ne ba. Shi ya sa zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amthalu fal'amthal. Waɗanda Allah ya fi jarrabawa babu kaman annabawa. Tunda kun ga annabi cikin annabawan Allah ba wanda Allah ya ƙyale shi ya rayu ba tare da jarrabawa ba. Jarrabawa nan ko dai daga mabiyansa kan abin da yake kiransu zuwa gare shi, ko kuma dai jarrabawa da ke iya samun kowane ɗan adam, jarrabawar yau da kullum, ko talauci ko rashi ko ma rashin lafiya. Don ga annabin Allah, Annabi Ayuba, Allah ya ba da labarin irin jarrabawar da ya yi masa, sai da ya kai tsutsa tana zuba a jikinsa, kowa ya gudu ya bar shi, kowa ya ƙaurace masa in ban da matarsa. Amma duk da haka bai ɗeba tsammani a gurin Allah ba, ya mai da lamarinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya yabe shi ya ce ni'mal abdu innahu awwab. In kana maganar ka ga bawan Allah ne, madalla da bawan Allah kamar Annabi Ayuba, innahu awwab, lalle shi bawa ne mai mai da lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa abubuwa guda huɗu babu abu mai lalata ɗan adam, ya rikita shi, ya firkita shi, ya sa shi ya ƙwanjame, ya lalace kamar abubuwa guda huɗu. Ya ce akwai alhammu walhazan. Ba na so in shiga tattaunawa kan ɗaiɗaikun kalmomi da bambanci tsakanin kalmomin waɗannan, ba su cika amfanarwa a lacca ta gaba gari ba. Inda zance ne na irin aji da ake yi a jami'a, da sai ka ɗauko wannan maganar. Mu muna cewa alhammu walhazan, baƙin ciki da damuwa da ƙunci. Ya ce walju, da yunwa. Mun san yunwa har kisa take yi. Mu yanzu muna kukan yunwa da rashi. Na taɓa karanta wani littafi, The History of Hunger in Northern Nigeria, na wani bature, tarihin yunwa a arewacin Najeriya. Sai na ga kukan da muke yi yanzu kukan daɗi ne. Bayan Allah, ba wai sai an je da nesa ba. Ni mai muku magana da ya ce daga ƙauye na fito, ɗan ƙauye ne ni fitik.
A ƙauyenmu da ƙananan shekarun nan nawa, na san lokacin da ana mana uniform da buhun gishiri. Ba wai kwalliya ne ko yayi ba, abin da ya kawo haka rashi ne. Na san lokacin da mutanen garinmu, ina ganin irin takalmin da ake yanka taya ake sanyawa a ciki. Ba wani abin da ya kawo haka in ban da rashi. Saboda haka ya zamto mana wajibi mu dinga gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala a kowane hali muka samu kanmu. Sai ya ce aljur, da kuma yunwa, da asahar. Asahar ma'anarsa shine rashin barci. Ba abin da ke jawowa rashin barci kamar doguwar hira. A wannan zamani kuwa ba musibar da ke hana mutane barci kamar wayoyinsu. Da a ce wayarki tana da abin da za ki iya tantance adadin tsawon lokacin da kika yi a kanta, duk sati idan aka kika bankaɗo lokacin da kika ɗauka kina kan waya, za ki gane cewa lalle kin yi asara. Da Allah cikin Alkur'ani ya ce: "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Allah ya yi rantsuwa da zamani cewa ɗan adam bai sani ba yana cikin asara. Yanzu ɗauki mai shekara 30, idan dai shekara ta 30 ne, in ta ɗauki ko ta bi nasiha likitoci, tana barcin awa 8 a kullum. Yaro ƙarami lokacin yana yaro yakan iya yin barcin awa 20 ma. To da za a ce averagely a ce kina barcin awa 8 a wannan shekaru, ma'ana shine ɗaya bisa ukun rayuwarki, 'yar shekara 30, ke barci kike yi. Kin ga babu abin da ya rage miki in ba shekara 20 ba. In ba haka ba, ki yi wani lissafi wa kanki, wacce misali 'yar wannan zamanin ta zamto cewa tana iya zama a kan wayarta na awa 3, in ta yi shekara 24 tana haka, ma'anar haka shine shekara 3 ta yi akan wayarta. Yanzu ke a kicin ɗinki, ba abin mamaki ba ne ba inda za a yi lissafi kin kai shekara 2 gaba ɗaya a rayuwarki a kicin kike. Yanzu in dai girkin safe da na rana da girkin dare in aka haɗa su, kina iya ɗaukan awa 2 gabanin ki kammala su baki ɗaya. In kin yi shekara 24 kina yin haka, ma'anar haka shekara 2 kika yi a kicin. Hakan nan in aka bankaɗo sai a samu a banɗaki kin yi shekara 1. Hakan nan, hakan nan, ɗan adam sai ka ga lokacin da kake amfana ɗin ɗan kaɗan ne. Allah ya yi gaskiya: "Wal asri innal insana lafi khusrin." Gabar da zan tattauna ta gaba, wacce zan yi ƙoƙari in ga na yi ta a taƙaice saboda ba ita ke da mahimmanci ba, shine abubuwan da ke jawo damuwa da baƙin ciki. Na san an zaɓi wannan topic ɗin ne musamman gare ku mata, wanda yake sauraron fatawar mata ko yake counseling ko yake sauraron irin ƙararraki da ake kawowa daga cikin gidaddajinmu, za ka san cewa lallai gidaddajinmu yana cike da damuwa, yana cike da hargitsi, yana cike da zalunci, yana cike da saɓon Allah daban-daban. Shi ya saka a wannan zamani ƙididdigar masu yaƙi da shan ƙwaya, musamman a inda na fito, na ga wani abin da ya ɗaga mu hankali. Suke cewa Bincikensu ya gwada musu adadin waɗanda suke shan ƙwaya cikin mata ya ninka adadin waɗanda suke shan ƙwaya a cikin maza. Ba komai ya sa mata suke shan ƙwayan ba. Abin da ake nufi da ƙwaya ba wai dole sai kin sha wiwi ko kin sha giya ba, ko dos ne na wani magani kike shansa ba tare da amincewar likita ba ko ba tare da bayanin likita ba, kina yi ne don ki dan samu kwanciyar hankali da natsuwa. Sunan ki me? Yar ƙwaya. Shi ya saka a cikin hadisi ruwayan Abu Dawuda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka rawaito, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an kulle muftirin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shan duk wani abun da zai wato kashe maka laka, zai ɗebe maka damuwa ne ko zai saka ka kamanta abin da ke damunka. Yanzu wasu abubuwa da mazaje suke sha da wanda mata suke sha a wannan zamani, kamar duniyar an turo mutane su zamto binsilaye ne kawai, shine damuwar a sha magani. Duk ba komai ke jawo wannan abun ba, sai dai ana neman abun da zai sa abi a ji daɗi. Bayan kuma ba wannan shine kaɗai abun da ke sa ɗan adam ya ji daɗi ba. Mu musulmai mun san babu abin da ke kawo jin daɗi kamar bin Allah da karanta Alƙur'ani. Allah ya yi gaskiya: Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Daga cikin abubuwan da na lissafa a ganina ke jawo kuncin zuciya da baƙin ciki da damuwa, akwai raunin imani. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, duk wanda imaninsa yake mai rauni ne, to babu shi babu kwanciyar hankali. Shi ya saka za ka ga wasu ga fankama fankaman gidaje, ga dakwalan mata, ko ga zaratan mazaje, ga motoci waɗanda suke na alfarma, ga samarin banki fal a akawun ɗinsu, amma ka gansu a burkice, babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa. Me ya jawo musu haka? Raunin imani. Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya juya baya daga kirana, ambatona, umarnina, in na ce masa yayi baya yi, in aka hane shi baya hannuwa, shikenan ku rabu da shi. Ko da kuna ganin yana jin daɗi, a ganin ku ne, a haƙiƙanin gaskiya can cikin zuciyarsa a burkice ki. Allah ya yi gaskiya: fa inna lahu ma'ishatan banka, yana da rayuwa wacce take mai kunci. Allah maɗaukakin sarki a wani guri kuma cikin Alƙur'ani sai ce: man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aiki aiki mai kyau, namiji ne shi ko mace, dattijo ne shi ko kwarejo, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi, rayuwa mai daɗi. Sunan wani littafi na wani malami, La Tahzan, kada ka yi baƙin ciki, wanda in aka fassara shi da Hausa kawai a ce rayuwa mai daɗi. Bayan Allah, ya kamata mu sani cewa damuwa da baƙin ciki daga shaiɗan suke. Wato wanda bai san shaiɗan ba Shaiɗan zai ba shi wahala da yawa. Wasu sun ɗauka cewa shi shaiɗan abin da ke ƙoƙarin taɓar da mutane shine ya hana ka yin ibada, ya hana ka bin Allah, ya sa ka yi saɓo. Ba shi ne kaɗai ba. Da Allah ce inna shaitana aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa, shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi na gaske. Kaga in a duniya ne ba wanda yake so ya ganka cikin damuwar tashin hankali ya yi dariya kamar maƙiyinka. To irin haka shi shaiɗan kawai so yake ya ɓatar da kai, ya yi dariya, ya yi dariya ya more, don ya san cewa kana kan garari, don ya san makomarka. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Maƙiyinka na ƙarshe shine wanda zai maka fata ƙarshe rayuwarka ta zamto ka shiga wuta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ce, innaman najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu. Allah yake cewa wato shaiɗan yana so ya ga ya ɓata ran waɗanda suka yi imani, ya baƙanta musu, ya sa su cikin damuwa. Abu na biyu wanda zan faɗa kuma shine na kusa da na ƙarshe daga cikin dalilan da ke jawo damuwa da baƙin ciki, ba wai don su ne kaɗai ba, don ba shi ne yake da mahimmanci ba, kai ta ambato a matsaloli, abin da ya fi mahimmanci shine ka ambato mafita. Ko Allah Maɗaukakin sarki yakan jefa mana baƙin ciki da damuwa sakamakon saɓa masa da muke yi. A cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba za a samu mutane su ringa aikata alfasha da munkari a bayyane ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su da baƙin ciki da cututtuka, waɗanda cututtuka ma ba su taɓa jin sunansu ba, su balle su da iyayensu ma balle su. Saboda haka, gwargwadon dai yadda ake saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon yadda za a ci gaba da shiga cikin damuwa. Yanzu akwai abubuwa da shekaru 10 a baya idan aka ga 'ya mace ta yi abun, a hankalin zuriyarta gaba ɗaya tashi ne. Yanzu farkon fitowar fina-finan Hausa, duk wacce aka ce maka wannan 'yar fim ɗin Hausa ce, abin ƙyama ce, abin a yi wa danginta da zuriyarta jaje ne. Amma a yau mata nawa suke tiƙa rawa a gidajen biki, a gaban DJ ake ɗaukansu, ake sakawa a social media? Da can sai mutum ya kunna tibinsa ko DVDnsa ko bidiyonsa ya kalla, amma yanzu iya shi zai kalle ki a ɗaki. Yanzu kin tiƙa rawa, kowa ma zai ganki a duniya. Kuma nawa nawa ne cikin mata musulmai, wasu ma da sunan wai bayanin abin da zai amfani mata na girke-girke ko kuma matsalolin mata, ita ma tana bayanin kuma wani ɓangaren jikinta a me, a bayyane. Saboda haka Allah dai ya ce cikin Alƙur'ani, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un." Cewa zahara al-fasadu, fasadi ya bayyana a ruwa, a tudu, a gidaje, a guraren taruka, a ofisoshi, a kasuwanni, bima kasabat aidin nas. Allah ke cewa mutane da kansu, ke ne kike zuwa da kanki ki sayi wayarki, sannan ki kunna, sannan ki tiƙa rawa, sannan duk duniya ta ganki. Wai kina neman viewers, kina neman followers na aikin banza. To Allah yake cewa, okay, to wannan Allah yana haka ne. Da Allah yana yi wa mutane talala ne, Liyudhiqahum ba'd allazi amilu, dan ya ɗanɗana musu wani sashe na abin da suka aikata. Shine malamai suke cewa ya ɗanɗana musu baƙin ciki da rashin kwanciyar hankali. Yana daga cikin shu'umcin zunubi da sabon Allah subhanahu wata'ala, ko ka yi shi za ka ji daɗin na ɗan wani lokaci. Yanzu mata da miji idan suka yi mu'amalar aure, bayan kammalawa ƙauna da soyayya yake ƙarawa. Amma irinsa ne in wasu suka yi ta hanyar da ba ta aure ba, za ka ga bayan kammalawa tsanan juna suke yi. Ko tsakanin saurayi ne da budurwa, idan wani abu ya haɗa su irin haka, sai ka ga da wahala auren ya yiwu, saboda za ka ga sun fara kyamatar juna, kowa ya fara mai wannan. Allah ya barka a cikin zargi, ya sa maka zargi, wato ya sa maka tuhumar mutane, ya barka kana zargin kowa, shi ma wannan jarrabawa ne. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dhununuhu wa asbaha ma ya'taduhu min tawahhumi fa'ada muhibbihi biqawli udatihi. Idan aikin kai munana, sai ka zamto cewa gaba ɗaya baka yadda da mutane. Abu na ƙarshe daga cikin abin da ke jawowa ƙunci a zuciyar wasu shine idan suka ga ba su ci nasara ba a wannan rayuwa. Cin nasara, kowa da irin tasa cin nasara. Yanzu in ke yan uwanki da kuka fito ciki ɗaya, misali, kika ga duk sun auri marasa mata, ke kuma Allah ya jarrabe ki kin auri mai mata uku, ke ne kika zo ta huɗu, sai ki ji wa ranki cewa ke kan baki sa'ar zuwa duniya ba. Ko kuma idan kika shiga jaura ko sana'a, ya zamto cewa ki ga baki ci nasara ba, ko ki ga wasu sun yi suna samun riba, amma ke ba kya samun riba, sai ki ga wato kamar ke baki nasara ba. Wato wannan misali ne kawai, fa'ala hadha faqis, ku yi kiyasi akan haka. Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki a cikinsa ya ambata wa sahabbai cewa yana daga cikin abin da ya jefa su suma da kansu a cikin kunci da baƙin ciki da tashin hankali, wanda daga baya Allah maɗaukakin sarki ya yaye musu wannan baƙin cikin yayin da suka ga ba su ci nasara ba a gabar da ya kamata a ce sun ci nasara, yaƙin Uhudu. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ba da labarinsa: walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'idhni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. To idan ka je aya ta gaba, sai Allah ce: thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha. Zancen shine, a yaƙin Uhudu ya kamata a ce an ci nasara, amma kuskure aka yi, aka sabawa manzon Allah sallallahu, sai dabarar yaƙi ta ƙwacewa musulmi. Manzon Allah ya ajiye wasu a ɓoye a kan wani dutse a cikin duhuwa, yayin da suka ta zubo kibau wa kafirai ba tare da sun san ta ina kibiyar take zuwa ba, da suka ranci na kare suka ɗiba a gudu. Manzon Allah ce ko an ci nasara kada sauko, amma sai suka sauko, sai zamto wannan dalilin hargitsewar lamari wa musulmai. Wannan ya saka suka shiga damuwa da kunci. Shine sai Allah ke cewa Thumma anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Muhallin shahid, wannan kawai wato kalatowa daga cikin Alkur'ani ya gwada maka cewa idan waɗannan manyan mutane sun samu kunci don rashin ganin cin nasara, ashe ba abu mamaki ba ne ba, musamman a irin wannan duniya ta ƙarshe, idan wani rashin cin nasara a rayuwa ta jefa shi samun damuwa da kunci, mai yiwa ma ya hada da yana sa'a ma Allah, mai yiwa ya hada bai san Allah ba, mai yiwa wasu matsaloli da yawa waɗanda babu su a jikin sahabbai, shi kan kaga in ya samu damuwa mai tsananin yawa ba abin mamaki ba ne ba. Shi ya saka da yawa daga cikin mutane a yau suna cikin depression, ciwon damuwa, amma wasu ba su sani ba, wanda insha Allah mai yiwa a cikin ƙarshe-ƙarshen laccar zan ɗan taɓo zancen da kuma shawarwari ga 'yan uwana, wallahu ta'ala alam. Gaba ta gaba, wacce kuma ita ce gaba ta ƙarshe a maganin cututtukan damuwar da ke damun al'umma, wannan rashin lafiya ta zuciya da damuwar da ke cikin zuciya. Domin damuwa, bayan Allah, ba na so tsamfaɗin laccan ne, ita karan kanta cuta ce. Don Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani ya kasa cuta gida biyu. Akwai cuta wacce take ta jiki, wacce ana iya ganinta, mutum ya samu karaya, mutum ya ji rauni, mutum yana zazzaɓi, mutum bayansa na ciwo. Akwai kuma cuta ta zuciya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira munafurci da suna mai cuta tun a farko farkon Suratul Baqara. Na san kowa daga cikin ku ko ya haddace wannan guri. Abu na farko da zai taimaka wa mutum fita daga damuwa da kunci da tashin hankali da baƙin ciki a matsayinsa na musulmi, kasantuwarsa musulmi kadai, inda ya yarda da saƙon musulunci, to wannan ba ƙaramar mafita ba ce ba. Domin tun a farko mu musulmai aka ce bayan ga rukunan mu na musulunci guda biyar, sai aka ce ga kuma rukunan imani guda shida. Cikinsu akwai imani da ƙaddara. Me ake nufi da ƙaddara ne? Wasu ɗauka abin da ake nufi da ƙaddara ita ce asara. Abin da ake nufi da ƙaddara shine duk wani abin da ka ga yana faruwa a duniyan nan bai faru ba sai da Allah ya ƙaddara ya faru a yadda yake a haka, ga wanda yake a haka, a lokacin da yake a haka, ta inda yake faruwa. Shi yasa addu'ar musulmi da imaninsa shine lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba wani abun da zai same mu sai abun da Allah ya rubuta mana, shine majibancinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake gwada musulmi, yake gwada cewa shi dai kam wato in ya yi riko da igiyarsa ta musulunci, bai kamata ya ringa shiga cikin kunci da yawa ba, don babu wani mai irin wannan hali sai mumini. Manzon Allah yake cewa ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu khair, in asabahu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabara wa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa al-mu'min. Manzon Allah shi ajaban li amril mu'min, gwanin sha'awa, gwanin banƙaye lamarin mumini, inna amrahu kullahu khair. Shi mumini ba duk yanda abu ya zo masa zai iya juya shi ya mai da shi alheri gare shi, ya mai da shi Dalilin samun lada. Hatta abin da kake gani na damuwa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda Allah yake nufin sa da alheri, sai Allah ya ringa jarrabarsa. Mun faɗa ga annabin Allah, Allah ya jarrabe shi. Mun faɗa cewa ashaddun nasi bala'an ila al-anbiya, thumma al-amsalu fal amsal. Gashi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa ma min musibatin tusibul muslima illa kaffara Allah biha an hatta shaukatun yushaquha. Babu wata musiba da za ta samu musulmi sai Allah ya kankare masa wani abu na zunubinsa sakamakon raɗaɗi da damuwar wannan musibar. Ko da ƙaya in ta soke ka, in kai da cewa ƙaddarka ne, ba za ka iya tsallake wannan gurin ba sai ta soke ka, shi ne kaɗai zai sa ka ci wannan gajiya. Ku gane bambanci mai imani da marar imani, mai karatu da marar karatu. Wanda ya san haka, ya yi imani da haka, shi ne zai ci wannan gajiyar. Wanda shi bai san haka ba, bai imani da haka ba, kawai da ya kaya ta soke shi ya cire, shi kenan ya ji zafi ya wuce, bai san ashe ana hakaito wannan abun a matsayin jarrabawa ba, to ba shi ba samun lada. Shi yasa malamai suke cewa niyya da ka ganta nan, wato ai jari ne na mumini, domin da niyya ake bambanta tsakanin abin da yake na lada da abin da yake ba na lada ba. Yanzu wanda cancanta wanka yau kawai don ya je ofis, shikenan ya yi wanka ya fito ba kazami ba. Amma wanda ya yi wanka daga gidansa a irin rana ta yau, saboda ya san ranar Juma'a ana yi mata wanka, saboda Manzo Allah ce ghuslul juma'ati wajibun li kulli muhtalimin, wankan Juma'a wajibi ne akan duk musulmi wanda yake baligi, sai ya samu lada, sai wancan ya samu lada, wannan kuma kawai ya ji sanyin jikinsa, wannan kuma ya ji sanyin jikinsa, ya fito ya yi kwalliya, sa'an nan kuma ya samu. Saboda haka Manzo Allah sai ce ajaban li amril mu'min, gwanin sha'awa lamarin mu'mini, inna amrahu kullahu khair, lamarinsa duk yana iya zama masa alheri. In asabahu darra'u as-sarra'u, idan abun farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu, sai hakan ya zama to masa alheri. Domin wala in shakartum, in ka gode sai Allah ya kara maka, kaga ya zama maka alheri. Yawwa, wa in asabahu darra'u sabar, idan abun damuwa ko kunci ya same shi sai yayi haƙuri, sai yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, shi ma sai hakan ya zamto masa alheri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ce wanda suka yi haƙuri, ulaika alaihim salawatun min rabbihim, su ne za su sami yabo, kambun yabo, lambar yabo, za su dinga gamuwa da rahamar Allah. Domin dai yana daga cikin ikon Allah, alhal la yadum, duk yadda ka samu kanka ba ka taɓa dawama a haka. In bakin ciki ne zai wuce, to yaya in ya same ka sai kai haƙuri sai ya wuce maka, kuma gashi ka samu me? Ka samu lada. Saɓanin wani wanda idan wani abu ya same shi sai ya yi ihu ya ce ya shiga uku, ya lalace, ya ɓalɓalce, ya yi kaza, ya yi kaza, ya bugi kaza, ya ɗora kaza, ya zargi kaza, ya ƙara rikitar da kansa da kansa, kuma babu wani abun da zai canza. Domin ba wani abun da zai canza sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kun ga sai ce waɗannan ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ku ji jinjina da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, su ne kuma waɗanda suke shiryayyu. Abu na biyu wanda zai taimakawa duk wanda ya samu kansa cikin kunci ko damuwa ya yaye wa kansa wannan damuwa shine alqana'a. Kun ga wannan abun yana daga cikin abun da ke jefa da yawa daga cikin mutane su ringa shigar da kansu damuwa, shine to zama mai ƙana'a, shine contentment. Ya zamto cewa Ɗan abin da ke hannunka ya ishe ka, guntun gatarinka ya fi sari me a baka. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ruwayan Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, manzon Allah ke cewa laisal ghina an kathratil aradi walakin al ghina ghina nafs. Manzon Allah ce kaga wadata fa ba ita ce yawan kaddara ba, kana da motoci kaza da gida kaza da iyalai kaza da wani kuɗi kaza da kaza, duk ba shi ba ne ba. Duk wannan idan baka zanto ka ai wato haƙura, ka yadda wannan abin da Allah ya baka komai karancinsa shi ka yadda ka riƙe shi ka ji daɗi da shi a haka, wato ba za ka samu ba. Abin da ake nufi a haka, kada ki ɗauka harkar kuɗi ne ko miji ne. Ke kin zamto yanzu yar woman in da'awa, malama, alarammiya, da yawa daga cikin mata sukan samu damuwa a haka. Yanzu wasu da yawa da za a mai da su kwararo a yanda suke ji yanzu su koma 'yan mata, ba za su auri mazajen da suka aura da ba ko mai yiwa, saboda a shi baya zuwa makaranta, ya baki dama zuwa makaranta, ga har kina gane karatu, sai ki ringa samun damuwa, ki ringa jin cewa ni kan wannan dai kawai ba zubi na ba ne ba, bai dace da ni ba. Ba haka ake ba. Kin ga wannan, ke za ki sa kanki da kanki cikin me yawwa abin da yake kaddarar ki nan, ki lallaba kayanki a haka. In kika fito ɗin, kin san wa za ki aura, wanda kike gani ko yake baki sha'awar ce muke yi, in kin fito sai da aure ki. Wannan misali ne. Ko mutum na kasuwa, ka ga mutum yana sha'awar kasuwancin wani, yana ganin a can ake samun harka, duk wani abun da aka fito na yayi sai ya me, sai ya shiga, wai dan shi ma a yi da shi ko shi ma ya samu abu cikin gaggawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cikin abin da Imam Tirmidhi ya rawaita cikin Aljami daga Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yakunanna ahadukum imma yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu wa liyakun in ahsana an-nasu ahsan wa in asa'u taraka al-isa'a. Kada mutum ya zama kawai shi bin yayi yake yi, ya ce in an yi daidai sai ni ma na yi daidai, in ana wannan harkar sai ni ma na yi wannan harkar. Yanzu in kuje mafiya yawan 'yan kasuwa, kowa za ka same shi na sai da harkar ƙasa da abin da ya shafi gidaje, saboda abu ne ke kawo kuɗi. Sai an kashe wannan gurin kuma sai a kuma wani guri a tara kashi. Haka Allah ya halicce mu, ya raba mana arzikin mu, kowa da yadda zai samu nasa. Kuma da a ce magana muke akan tattalin arziki ne, sai in ce muku duk wani abin da ka riga in ka kyautata shi, insha Allahu za ka iya yin fice a cikinsa, ka tara abin da wani abin da ake gani yana kawo dukiya ya baka abin da mutane ke gani shi ke kawo dukiya da wuri bai baka ba. Ko da kuwa sayar da nawa nawa muka san mai sayar da ledan biredi, amma ya yi fice, ya zamto attajiri, yana da gine-gine, yana da wasu kadarorin da ya samu daga wannan abun. Kai ko sayar da taki, taki ba ina nufin takin bature ba ko takin gida, kawai dai abin da ake so shine Allah yana son bawa duk wani abun da zai yi an yi tuqinahu, yayi ƙoƙarin ganin ya me ya shi da kyau. Kada a ringa kasuwanci ba a saka ba a adin masa balo. Abu na gaba shine al-istiqamatu ala dinillah, wanda a baya na faɗa cewa launin imani yana daga cikin abin da ke sa mutane su shiga cikin jarrabawa, saboda Allah ya ce duk wanda ya rayu rayuwa ba ta Allah ba, Allah zai jefa shi cikin kunci. Saboda haka shi ya siyo wa kansa kunci da kansa. Lami, kinga na san ina wannan maganar kina tuno malam kada faɗin haka, amma ai gasuwa ne da wane a lami ɗin ba kawai na ku bani hankalinku ne. Ya isa, ya isa, ya isa. Kina tuno ai gasuwa da wane ba sa bin Allah, gyalama suke sakawa, suna rayuwa rayuwa ba ta Allah ba.
Ba ta musulunci ba, suna holewa. A malam kuma kana ka faɗa mana irin wannan magana. Kin gabewar Allah, abin da yasa nake faɗa miki wannan, aini da ke mun yi imani cewa bayan wannan rayuwa akwai wata gaba, ko? Duk wanda kaga Allah na jarraba shi, sansa yake so, sansa yake me yake yi, ana so a kankare masa zunubinsa ne. Amma wancan kuma da yake yin abin da ya ga dama kuma yana ta ƙara faɗaɗa, talala Allah ke masa. Wa umli lahum inna kaidi sa'astadrij lahum min haisu. To ke kina so miki talala ne? Ai so kike yi duk yadda za a yi dai a duniyar nan me in ma dai ba ta yi daɗi ba a nan duniyar, lahirar da ta yi me ta yi daɗi. Yawwa, Hajiya Gambo. Al-istiqamatu ala dinillah. Na ja muku aya ɗazu cewa Allah ya ce duk wanda ya aiki mai kyau, namiji ne shi ko mace, a wannan duniya Allah zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Hakan nan barin haɗo muku da wata aya a Suratul Taha da Allah ya ce faman ittaba'a hudaya fala aha ba haka, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shiryata, fala yadhillu, ba shi ba bacewa, wala yashqa, ba zai shiga cikin rashin rabo ba, rashin arziki ba, damuwa ba, kunci ba. Ba kwa ganin wanda suka riƙe addini bayan Allah, fuskar su kawai in ka gani sai ka ga alamar nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan abin da ke fitowa a goshin naku a banza ke fitowa? Alama ce. Kana ganin mutum sai ka sai ga alamar ne. Ba za ka ga mutumin da fatar bakinsa ta yi baki ko saboda shaye-shaye, kuma sannan ka ga wannan abin ya fito masa a goshi ba. Na'am, alama ce wanda kana ganin wannan za ka zata masa mai imani. Abu na gaba daga cikin abin da baiwar Allah zai yaye muku damuwa, kyautata wa mutane, kyautata wa mutane, yaye ma mutane damuwar da ke damunsu, ba da gudunmawa wajen tallafar mabukata, yaye musu kunci. Alkawari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Muslim ya rawaita a cikin sahihinsa daga Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda. Ba dama muna magana akan bakin ciki bane ba da kunci da yadda za a magance shi. To ga manzon Allah ya faɗa: man nafasa a mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yayewa wani mumini kunci daga kuncin duniya, abinci ne ba shi da shi, ɗan abin da ke da shi, ko kuma Allah ya baki dama ki tallafe shi, ki bashi, ki yaye masa kunci, ki biya masa ya samu lafiya, ki wani wata masu sutura ce bata da shi, duk wani abin da yake taimaka ma ɗan adam ne, agaza masa ne, yaye masa wata damuwa ne, in kika yi, a wata ruwaya da bata Muslim ba, Allah zai yaye masa, zai yaye ma wanda ya irin haka, namiji da shi mai ko mace, kuncin duniya da lahira. Kin ga ke a duniya kika yaye, amma kuma Allah zai yaye miki na duniya da lahira. Duk wanda yake so ya samu wani abu, ko a yi masa wani abu, ko Allah ya yi masa wani abu, to shi ma ya yi wa mutane irin wannan abu. A cikin littafin Bukhari, Imam Bukhari ya rawaci labarin wani daga cikin Banu Isra'ila, mawadaci ne shi, yana bayar da bashi, la'alla bashin da ruwa ko ba da ruwa ba. Shi dai ɗabi'arsa in ya tura yaransa su karɓo bashin da yake bi, sai ya ce masu in kun je gurin wani kuka ga haƙiƙa da gaske ne bashi da shi, to kada ku matsa masa, ku ɗaga masa ƙafa, mai yi wa mu ma Allah ya ɗaga mana ƙafa. Sai Allah ya ce wa annabin wannan mutum, Ku ba wa wani labari yadda yake ɗaga wa mutane ƙafa, shi ma Allah ya ɗaga masa ƙafa. Sayyidina Abubakar, lokacin da aka yi wa ‘yarsa, mata ga manzon Allah, uwa ga muminai, ƙazafi, da labari ya tabbata, gaskiya ta fito, waɗanda suka tsoma baki a cikin wannan abu akwai Mistah ibn Asasa. Sayyidina Abubakar shi ke ɗaukar nauyinsa da ɗawainiyarsa. Ya ce, to tun da dai da kai aka yi wa ‘yata haka, to ba ni ba ƙara baka ɗaukar, ba ni ba ɗaukar nauyinka, ka fita hanya ta, na fita hanyarka. Sai Allah ya saukar da aya sukutum a cikin jerin gwanan ayoyin da aka barranta na Aisha guda 10 a jere. Sai Allah ce, ku faɗa masa, waɗanda suke mawadata da masu shi suna cewa ba za su ɗauki nauyin waɗanda suke ɗauka ba, to kuɗin ala tuhibbuna an yaghfira Allahu, ku ba ku so Allah ya gafarta, wal yafu wal yasfahu, ko ku yi haƙuri, ku kau da kai, kamar yadda kuma in kuka yi laifi kuna so Allah ya gafarta muku, haka in wani ya muku laifi kuka yi kuma ku yafe masa, kuma ku haƙura. Saboda ƙa'ida ce, man nafasa a mu'minin kurbata min kurabi duniya, man yassara ala mu'sirin. Wannan hadisin shahararren hadisi ne, ana karanta shi, amma da yawa baya wato zaburar da mutane, baya tunkuɗa mutane, baya sa mutane su yi rige-rige wajen shiga damuwar mutane. Bayan Allah, al'ummar nan tamu yana daga cikin matsalolinta, mu cika damuwa da shiga rayuwar al'ummar 'yan uwanmu ba. A yanzu dole mu sara muku mata, ƙungiyoyinmu na addini, ƙanananmu da manyanmu na maza, mu dai mun fi damuwa da yin wa'azi, amma mu cire mu bayar ba mu cika damuwa da wannan gabar ba, ko da kuwa mu karɓa ne da gurin wasu mu bayar ɗin. Wanda kuma kun ga musulunci abu biyu ne, dole a yi sallah, a yi kuma mai a yi zakka. Shi yasa tun a farko a jerin karatun Alkur'ani, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum. Bayan ba da zakka, ashe wani abu daban. Kun ga shi sa Allah yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa inna fil mali haqqun siwa zakka. A cikin dukiyarka akwai wani hakkin jama'a akan ka ba bayan zakka. Abu na gaba shine addu'a. Addu'a, addu'a. Bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ita ce dalakin ibada. A wani hadisi rarrauna ya zo cewa manzon Allah ce addu'a ita ce makamin mumini. Mumini dai ba shi da wani abin da ya fi masa addu'a, domin san cewa wanda ake roƙo shine wa, kuma Allah shine yake da ikon gudanar da komai. Yaya bakin cikin ne, wadatawa ne, canja yanayi ne, duk wani abu, babu wani abun da ya gagari Allah. To Allah ko ya ce in dai kana da buƙata yana kusa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum. To kuji annabin Allah, Annabi Yunus ibn Matta, labarin sa sananne ne. A Alqur'ani akwai sura ta sura sukutum, sura sunanta Suratu Yunusa. Babban abin da kowa zai iya tuna wannan annabi da shi shine me? Shine ya shiga cikin wani yanayi na kunci. Allah ya ba da labarin su cewa wa dhannuni idh dhahaba mughadiban ko fa dhanna an lan naqdira fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu me wa najjaynahu. Wannan kun ga na bar ku saboda Alqur'ani Akwai guraren da suke kama da juna ko? Yau ka jawo wata ayan can, sai Allah ce sai muka yaye masa ko? Nan kuma wa najjaynahu min al-ghammi, sai muka tseratar da shi daga bakin cikin da ya same shi. Wa kadhalika nunjil, haka nan duk wani mumini in ya samu kansa, in yana so a yaye masa damuwarsa ko ya samu yayewar damuwarsa, ya riƙi mai addu'a. Imamu Tirmidhi ya rawaci hadisi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda ke gwada maka mahimmancin wannan addu'ar, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da'awatu dhannun wa huwa fi batn al-huti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Manzon Allah ya ce addu'ar da Annabi Yunus ya yi lokacin da ya shiga cikin kunci bayan kifi ya haɗiye shi a cikin wato duhu bayan duhu, kamar da Allah ya ba labari cewa yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To ku ji abin da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ce fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Babu wani mumini da zai yi wannan, yayi addu'a da irin wannan lafazi na Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, sai Allah madaukakin sarki ya yaye masa. Abu na gaba, to bari tsallake addu'o'in da na kawo, duka suna cikin Hisnul Muslim, suna cikin Hisnul Muslim. Dan akwai suna nan da yawa, addu'o'in yaya bashi, addu'o'in kaza da kaza, irin wannan abu. Babban abu, saboda ai ba zan tsallake abin da malami na yake umarta ta ba, kun gaina mun haka. Abu na kusa da na ƙarshe shine al-istighfar, neman yafiya a gurin Allah subhanahu wataala. Abu guda biyu ne, tuba da istighfar. Ma'anar tuba barin laifi, ma'anar al-istighfar shine neman Allah ya yafe maka laifin da kai daɗin. In ɗaya ya zo tuba kawai, to ta hada da istighfari. In istighfari ya zo, ya hada da me? Da tuba. A Abu Dawud ya cikin littafinsa a Sunan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lazima al-istighfara, duk wanda ya lazimci istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Allah madaukakin sarki zai wato yayi kawo masa mafita a duk wani bakin ciki. Alhammu, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Cikin kowane kunci Allah zai kawo masa mafita, zai kawo masa yayewa. Mai wa razaqahu min haythu la yahtasib, kuma ya azurta shi ta yadda baya tsammani. Abinda zan faɗa na kusa da na ƙarshe shine in faɗa muku cewa jarrabawa da ganta nan da musibu da damuwa, in dai ba wanda zunubi ne ya jawo miki ba, galibi alama ce ta cewa Allah maɗaukakin sarki yana son ki, alama ce cewa Allah maɗaukakin sarki yana kankare miki kurakuranki. Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. In kuma kin san zunubin ki ne ya jawo miki, kin san kina zunubi, kika samu kanki a cikin mai kunci, babu abin da zaki kamar komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Abu na ƙarshe, idan har kunci da damuwa ya zamto miki wato rashin lafiya, don kamar yadda kuka sani cewa idan damuwa ta yi yawa, wato ta kai mutum har ya kai yana iya jin bari ya kashe kansa, ya ji ya tsani kowa, ya ji yana so baya son ya gan shi cikin mutane, ya ji baya jin ɗanɗanon abinci. Kin ga wannan bayan kasantuwarsa cuta ta jiki, ta zuciya, ya kuma rikide ya koma cutar mai jiki. Nan gurin kuma sai ki tuntubi likita. Fas'al bihi khabira, tambayi wanda ke ƙwararre a wannan fagen, akwai magani. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari kamar ƙwararre a wannan fanni. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda suka sani in ku ba ku sani ba.
Ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Tadawaw ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Allah bai taɓa saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganin ta simultaneously, tare. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, a ruwayar Bukhari da Muslim wancan, a ruwayar Imam Ahmad, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Kada kuma don Allah mutum bai san abu ba, ‘yar uwarsa ta tambaye shi, ta tambaye ta wani abu na cuta ko damuwa, haka kawai ki yanki ki shaci faɗi da molanka ki faɗa mata wani magani, ƙarshe wanda ya zamto ba lissafin dose, ba bincike a kayi, ya cutar da ita. Wannan yana daga cikin wata sabuwar masifar duniya. Hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, man tatabbaba wa lam yu'rafu anhu tibbu fa huwa damin. Duk wanda ya kutsa kansa cikin harkar likitanci, shi ko ba likita ba ne ba, wani abu ya je ya dawo, wannan mutumin ya cuta, fa huwa damin. Shine in ma kawo shi wurin alkali Nasir, shine zai ɗauki me, zai ɗauki nauyin duk abin da biyo baya, whatever the consequence may be is liable to him. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.